Tofa, Rarara ya taɓo Dino Melaye duk da barazanar da ya yi. Ana ci gaba da musayar ra'ayi kan waƙar Ali Nuhu ta yabo. A watan da ya gabata, an yi ta yaɗa wani bayani a kafafen sada zumunta cewa Sanata Dino Melaye ya yi barazanar sai ya ɓatar da Rarara matuƙar ya kuskure ya ambaci sunan shi a cikin wata waƙa ya ci zarafin shi, kamar yadda yake yi wa wasu manyan ƙasar nan. Sai dai ba da jimawa ba kuwa sai ga wata waƙar Rararan tana yawo da yi wa gwamnan Kogi Yahaya Bello, yana ambaton wani da 'yan midiya suka fassara da Dino Melaye yake, inda ya ambace shi da Mai Alaye, wanda ya kama da sunansa Dino Melaye, inda yake cewa Mai Alaye ɓarawo ne. Har a cikin waƙa yana cewa ɗan agwagwa ya san doka, wanda wasu ke ganin martani yake masa da ya ce zai batar da shi akan yayi waƙa da sunan shi, wanda kowa ya san Rarara baya kama suna, sai dai ya kalli siffarka ya saka maka suna ko wani aiki da kai ko wani abu mai kama da sunanka.
Kogi mun yaba gwamna Yahaya Bello, Rabbi ya maimaita.
Kai, mai kare ci karanka idan ka so ka zo da mutuncinka.
Eh, alayi ɓarawo ne.
Ku taya ni da amshi in ce ɗan agwagwa ya san doka.
Eh, alayi ɓarawo ne.
Jam'iyyar APC sassa adin Buhari a layinka.
Raba ni da ɗan ƙwaya.
Kogi ba mu da haufi sai ɗan Bello wanda ya gyara ta.
Eh, alayi ɓarawo ne.
Raba mu da ɗan ƙwaya.
Kogi mun yaba gwamna Yahaya Bello, Rabbi ya maimaita.
Idan kaɗai muka fara don ware ya tsaki a cikin gari.
Eh, alayi ɓarawo ne.
Yanzu ba mu da haufi, marke dole zai ci uban tari.
Eh, alayi ɓarawo ne.
Kogi waken soya ne, ɗan Bello ya ci uban kwari.
Ku raba ni da ɗan ƙwaya.
Wanda ke da adawa sai ya fito a gaban mu a fafata.
Eh, alayi ɓarawo ne.
Da dama 'yan midiya na ta bayyana jin daɗin su da fitar wannan waƙa domin su ga yadda za ta kaya. Shin Dino zai batar da Rarara ɗin ne ko ko Rarara ya ci banza ya yi jan wuya ya huta? Maji magani an binne tsohuwa da rai. Game da waƙa yabon Annabi ta Amince da Ni Annabi da su Ali Nuhu suka saki, wanda har wani malami ya yi musu martani da cewa sun ɗauki matsayin Allah sun bawa Annabi. Maganar na ci gaba da zama batu na tattaunawa a shafukan sada zumunta, inda wasu ke ganin rashin daidai ɗin waƙar duba da batun malamin izalar, wasu ko na bayyana waƙa akan daidai take. Masu suka suna son sako da darajar Annabi ne sallallahu alaihi wasallam, wanda kuma Allah ya riga da ya ɗaukaka shi. Ga wasu daga irin ra'ayoyin.
Sun ɗauki matsayin Allah da haƙƙin Allah sun baiwa Annabi.
Wannan ba ɗaukan matsayin Allah ba ne a baiwa manzan Allah. A'a, ba yanda za a yi manzan Allah sallallahu alaihi wasallam shi ma ya hau matsayin Allah, ba zai yiwu ba. Wannan ya zo daidai da irin abin da Busiri yake faɗa a cikin Alburda, wanda ku malaman izala kuka ringa kafirta shi. Busiri yana cewa: "Ya akramal khalqi mali man aluzu bihi siwaka inda hululil hadisil amami." Ya akramal khalqi, ya kai fiyayyen halitta, mali man aluzu bihi, banda wanda zan fake da shi, siwaka, sai kai ya Rasulullahi. Banda wanda, to ai mafaka mafi girma ai manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Sun yi kasida sun ce wa zai baka bayan Annabi? To dama kai a tunaninka wa yake bayarwan banda annabin? Ai hadisi ne kuma ingantaccen hadisi, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa: "Innama ana alqasim wallahu almu'ti." Ni na warabawa ce, amma asalin abun wanda yake bayarwa a haƙiƙa Allah ne. Allah ne asali, alfa'ilul haqiqi huwa rabbul izzati. Shine asalin abun wanda komai da komai yake komawa gare shi. To shine sai ɗauki kunzumin abun, yadda muke faɗa cikin salatinmu, shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shine kanzul a'azami, shine taska mai girma. To Allah ya ɗauki dungurungun sai miƙa manzon Allah. Duk wanda kaga, duk wanda manzon Allah ya bashi ya bayu. Da wannan hadisin ba wai ana nufin wa zai baka, a'a, babu, ana nufin wa zai shi, duk wanda bai shiga cikin alfarman manzon Allah ba, ba zai samu wani abu daga wajen Allah ba wallahi, kowaye shi. Man arada dukula min babi siwahu fajaza'uhu al-i'sa'u. Duk wanda yake so ya shiga wajen Allah ya bai bi ta ƙofar manzan Allah ba. Wai ana so a nuna maka shi manzan Allah shine babu rahmatu rabbaniyati, shine kofan Allah. Saboda duk abin da kaga mutum ya samu ko yake fatan ya samu, to ya bi ta wajen manzan Allah. Shi karan kanshi manzan Allah ya faɗa: "Tawassalu bi jahi fa inna jahi inda Allahi azimun." Ku kama kafa da ni, ku yi ku bi inda ku yi abu, ku bi ta wajena.
Ku kama kafa da alfarmata, saboda alfarmata tana da girma a wajen Allah. Malam, menene shirka dan an bi an kama kafa da manzon Allah? Ko fa kuna so wai a ce wai dole dole darajar manzon Allah ya sauko, kuma darajar manzon Allah nan Allah ya riga ya kai ta can can kololuwa. Akwai wani dan adam da ya sai sauke darajar manzon Allah? Akwai wanda ya sai kama ba ya bi ta wajen manzon Allah ba? Akwai wanda ya sai shigo ba ta wajen manzon Allah ba? Kawai saboda an riga an shayar da zuciyanku guban ƙiyayyar manzon Allah, ya za ku yi da manzon Allah? Wannan menene shirka a cikin wannan? Menene shirka dan mutum ya kama kafa da manzon Allah, wanda ko a wannan duniya yanzu ana bin ana kama kafan wasu ba?
Kuma ni ku daɗa ku ƙara, ku daɗi ku ƙara, na rantse muku da Allah, ni yanzu takalmin Ali Nuhu, takalmin Ali Nuhu wannan mai waƙa ko ta Mujadala da Singaya, na rantse maku da girman Allah na shi ganin girman shi fiye da ku. Saboda ko ba komi shi ya zo ya yi abin da aka so, ku kuma munafikai kun zo kun kushe shi. Saboda kun ga Allah ya karkato da shi hanya, ya dawo da shi daidai. Kullum kun yi son ya ɓace, in ya ɓace kuna sa shi ga bari, kuna zagi ne, kuna cewa yana lalata mata. Yanzu kuma tun da kun ga ya fara yaban manzon Allah, shine kun dawo wai kuna faɗin wai Ali Nuhu bai yi daidai ba, wai Ali Nuhu abin da ya ga ya ƙi yin daidai, ya ƙi yin daidai, ya ƙi yin daidai. Ku da kullum lahi kuka biɗa ba alherin mutum ba. Wai yaushe 'yan izala duniya za su yi hankali? Yaushe za su gane mutuncin annabi? Yaushe za su gane annabi annabi ne? Wallahi annabi, billahi lazi, in kuka shiga shirgen annabi, Allah uban ku zai ci mata ya sara minafikan Allah yan baya ga haihuwa.
Ka dube ni ya annabi. Wai saboda tsabar bala'i, wai jiya wai na ga wani malami ya je ya yi magana akan wannan waƙar ta "Ka dube ni ya annabi", sai yake cewa ai kamar an ɗau matsayin Allah ne an bawa annabi, kaza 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 kaza, wannan shirka ce, waƙar nan bata yiwu ba. Shi kenan sai kowa yake zuwa yana faɗa albarkacin bakinsa a comment. Sai ni ma na je na ce to ai kowa albarkacin annabi yake ci. Shi kenan mutane a ƙasan comment ɗina kamar na kashe musu iyaye. Mutane da dama wasu wai eh ai dama ku nan gaba zagin malamai za ku koma yi. Ni in zagi malami? Na zagi mahaifina kenan, mahaifina ma malamin ne ai gaba da baya ma kuwa. Saboda ku ba kwa furta alkhairi. Duk waɗanda suka yi comment ga su nan suna da yawa a ciki, wasu ma ya fi namu ni me mamunin na, saboda na ce albarkacin annabi, kowa ma albarkacin annabi yake ce. Aka zo kamar za a cinye ni ta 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 ta. Wasu ƴaƴan tafarnuwar da kanumfari suka zo suka ishe ni da surutu kamar za su yage ni. Ba fa gurasa bace, ku banni in sha liftan dan Allah. Kuka zo kuka dame ni, kin me wuciriya tsinan ne la'anan. To sai me? Haba, ni ku ƙyale ni kawai, ku zo ku sani a gaba saboda wannan abu. Kuma wannan waƙa kuma kowa albarkacin annabi yake ci. Ai dan an ce ka bani ya annabi, ai annabi zai bayar. Ai kayan Allah na annabi ne. Ko ni yanzu idan Ubangiji ya buɗa min, ni nan wagairahun ma, in Ubangiji ya buɗa min, ya min wata buɗi, zan iya fitarwa in yi sadaka, in bawa wani wanda bai da shi. Sanadiyar wa na samu? Ubangiji ne ya bani. Da Ubangiji ya bani, albarkacin wa na ce? Albarkacin annabi. To ni ma kuma na ba wani, bare kuma annabi. To ko a kiyama ma Ubangiji cewa yayi zai wa annabi ceto, kuma ko a kiyama muna fatan Ubangiji ya sa annabi ya cece mu. Ai wannan ba wani abu ba ne ba, kawai dai shi malamin yayi fassarar sa ne da irin ko ra'ayin shi ne, bai fahimci inda waƙar ta nufa ba, ko kuma dai wani matsalar. Kuma ba yanzu aka fara wannan waƙoƙin ba, mutane da dama su Shehi Tajul Izzi kullum magana da suke dafa imma annabi ya Rasulullah, jalabin mu annabi, sai akan wannan waƙar. To ni dai ban sani ba, ko Allah masani, ko dan Ali Nuhu ya hau ko dan wani abu ne aka zo ake ta wannan challenging din ko wani abu, ni ban sani ba. Kar ku manta mutane da maganin Alhikima, maganin sanyi da na basir, maganin ulcer da na maganin aljanu, magani ba maganin da baya yi. Alhikima yana nan office ɗinsa a Sharaɗa Phase 1, kusa da bankin UBA da Union Bank. Duk wani magani da kuke buƙata za ku same shi a gurin Alhikima. Sannan ga number waya sannan na sa a ƙasan bidiyon nan da kuma cikin comment section ɗina da address ɗinsa na ko na inda za ku je ku same shi. Alhikima ne muku barka da Juma'a, kuma ne muku barka da watan Ramadan, da fatan kowa yana azumi cikin ƙoshin lafiya. To mu sha ruwa lafiya jama'a. A dinga kwantar da zuciya nesa, a dinga kwantar shi isa ko bana nisa da maganin magungunan Alhikima, saboda wani basir ne kawai zai matsa masa ya zo ya addabi mutane da tusa, wani kuma sanyi ne ya zo ya ishi mutane da nunkufurci. To da Allah a je a nemi magani. Amma ni dan na ce wani wannan za a zo a sani a gaba, haba.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Sunana Abdullahi Yunus, shugaban cibiyar magani na Kashful Alil.
Kada ka kuskura a matsayinka na majinyaci wanda wata cuta ke damunka, ka bari imanin ka taɓo ta hanyar yanke ƙauna da samun sauƙi don ka yi ta shan magani baka warke ba, musamman masu fama da cutar HIV, wato kanjamau S mai karya garkuwar jiki.
To ai binciken nasu ba a iya magance cuta mai karya garkuwar jiki kawai cibiyar Kashful Alil Islamic Medicine Center ta tsaya ba, malam na ta'ala. Hatta masu fama da matsalar ciwon hanta, wato hepatitis C da D, da kuma ma wanda ya tsananta, wato hepatitis B. A ɓangaren masu fama da rauni ta fuskan mu'amalar auratayya ko kuma saurin inzali yayin saduwar auren dai, cibiyar ta Kashful Alil ta gano dalilin da ke jawo faruwar haka tare da samar da sahihin magani.
Cibiya ce da ta ƙware wajen samar muku da magungunan ba da tazarar haihuwa waɗanda aka gano su bisa ga bincike na Islama. Ku jarraba magungunansu domin samun waraka daga dukkanin matsalolinku.
Za ku same mu a Maiduguri, babban layi, daidai masallacin Yarobawa, saman bene, shago mai namba 1. A cikin garin Kano muna cikin Maria Plaza, shago mai namba 100 da ke kan titin Zoo Road, daura da Sahad Store. A babban birnin tarayya Abuja muna Kuje Tipper Garage, titin Union Home, cikin P&D Plaza. A jihar Lagos muna Owo Street, Morikas, cikin Agege. Sannan a jihar Gombe muna Gadan Malale Biu Road, cikin Ummi Plaza. A cikin garin Katsina muna Ƙofar Ƙaura, daidai Riyadul Qur'an, cikin Aminu Ɗan Baba Plaza. Sannan a garin Kaduna muna Hayin Rigasa PRP, cikin Musayyab Plaza. A cikin garin Bauchi kuwa muna cikin AIB Plaza, shago mai namba 12, kusa da masallacin Izala da ke Gwallaga. A Sokoto birnin Shehu kuwa muna Ƙofar Taramniya, layin kan wuri, Makera Plaza, shago mai namba 25. Sannan a jihar Adamawa muna garin Mubi, benin Alhaji Usman Giwa da ke bakin kasuwa. A jamhuriyar Niger muna birnin Yamai, Rond Point Police Secor, bayan likitan Makka. Sannan a Maradi ta jamhuriyar Niger muna daura da tsohuwar likitan Makka, Grand Marche de Maradi. Sannan za ku iya bibiyar mu a shafukanmu na sada zumunta kamar haka.